Guguwar canjin siyasa 'yar yayi na ci gaba da turniƙe fagen da'irar demokuraɗiyyar Najeriya, inda al'umma ke ci gaba da ruwan martani bayan kusan ɗaukacin gwamnonin ƙasar sun runtuma APC.
To ai tasirin yanzu shine masu badakalan ne suka yi yawa. Ai gwamnonin da basu yadda da kansu ɗin ba su suka yi yawa. 'Yan majalisar da basu yadda da kansu ɗin ba su suka yi yawa. To sai suke tafiya waccan ruwaya. Ka gani minal Oshiomhole, wato ruwaya rawahul Oshiomhole daga Oshiomhole.
Wani taron gwamnoni ai PDP ma ta yi, amma bai hana ta faɗuwa ba. To amma yanzu gashi ga tattalin arzikin ƙasa a rusa shi, ga bashi da gwamnatin APC ta laftawa ƙasar.
Bayan watsewar 'ya'yan zabi da ake ganin jam'iyyar adawa ta PDP ta yi, masharhanta na ganin alƙalai sun danna ta rami a jiya.
A nan nake jan hankalin duk wani masoyin jam'iyyar PDP. Ba fa ca aka an rushe jam'iyyar PDP ba. A PDP tana nan daram dam da gwamnoninmu masu albarka.
An yi rasuwa ka ga mutane suna matsa ido suna kuka, wai su ga na Allah sun tuna Allah. To mutum kar ya ɗauka wannan abun ba zai zo kansa ba. Lokaci ne kuma muna nan muna dako, kuma kamar yadda na faɗa za mu fara ayyana sunayensu domin talakawa su san suwaye maƙiyansu kuma su yi Allah wadai da su.
An cuso mana Fatima Dala a matsayin wai woman leader, ta yi, ta daɗa yi, ta daɗa yi, ta daɗa yi. Kuma woman leader nan duk matan da suke Kano ba su ji daɗin zama da ita ba, ba ta amfane su da komai ba. Duk abin da ake samu cinye duce ita kaɗai take cinyewa. Matan nan ko Abuja aka je ba ta iya representing ɗin Kano ta yi magana da Turanci. Duk abin da aka ce sai ta ce Kano no problem.
Masu sauraro, ku zo mu rankaya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Mubarak Awwal Unguwa Uku ne ke muku sallama ta cikin shirin Baje Haja, mai nazarta da labarta muku abubuwan da ke kana a da'irar mulki bisa sahalewar sashi na 39 kundin tsarin mulkin ƙasar, alabar shi hukumukan ci gajiyar sashi na 22 na shi wancan kundi. Yayin da hadarin siyasar 2027 ke ci gaba da kaɗawa, fitar gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare daga jam'iyyar PDP zuwa APC mai mulki ya haifar da zazzafan muhawara. A dalilan ƙasa da makonni aka jiyo gwamnan na cewa ba zai butulcewa al'ummar jihar bana barin PDP. Sai dai gwamnan a wata sanarwa da mai magana da yawunsa Nuhu Salisu an kai fitar ya ce ya yanke shawarar ne bayan tattaunawa da dukkan masu ruwa da tsaki da ma magoya bayansa. Gwamna Dauda Lawal Dare ya ƙara da cewa la'akari da irin rikicin cikin gida da ya dabaibaye jam'iyyar PDP a matakin ƙasa da ma jihar, wanda a cewarsa ke haifar da rudani da kawo tsaiko wajen tafiyar da mulkin jihar, shine ya jawo makasudin komawarsa APC, kuma hakan zai taimaka wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe da gwamnatin tarayya domin tabbatar da tsaro da ci gaban jihar baki ɗaya. Hakan ya zo daidai lokacin da kotun ɗaukar ƙara ta tabbatar da soke hukuncin kotun farko wadda ta hana hukumar INEC amincewa da sakamakon babban taron jam'iyyar PDP da aka yi a ranar 31 ga watan Oktoba. A bara ne dai mai shari'a James Omotosho na babbar kotun tarayya da ke Abuja ya soke babban taron PDP da aka yi a Ibadan na jihar Oyo a ranar 15 da 16 ga watan Nuwamban bara. A hukuncin wanda dukkanin alkalan kotun guda uku suka yanke, kotun ɗaukar ƙarar ta amince da hukuncin na ƙaramar kotun, inda ta ce hukuncin watan Oktoban ya yi daidai. Tun da farko dai wata kotu ta dakatar da jam'iyyar da gudanar da taron, wanda a wajen ne aka zaɓi sabbin shugabanninta a ƙarƙashin jagorancin Tanimu Turaki, duk da cewa wata kotun ta daban ta amince mata. Tun da farko kafin babban taron, ɓangaren da ke biyayya ga ministan birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya dakatar tare da kafa sabon gwamnatin abuntattu na PDP, wanda shine mafi girma a tsarin shugabancin jam'iyyar, su kuma dakatar da Iliya Damagum da sauran manyan shugabannin jam'iyyar a lokacin. Sun ɗauki matakin ne bayan tsagin Damagun ya dakatar da wasu shugabannin jam'iyyar da ke yi wa Wike biyayya, ciki har da sakataren jam'iyyar na ƙasa na wannan lokaci Samuel Anyanwu. Sannan masu ƙorafin sun nemi kotu da dakatar da shugaban PDP na ƙasa na lokacin Iliya Damagum da kwamitin gudanarwa daga gudanar da taron kamar yadda aka tsara bayan umarnin wata kotu da ya ce a dakatar.
A gefe guda shi ma tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya shigar da ƙarar jam'iyyar, yana mai ƙalubalantar hana shi siyan tikitin takarar shugabancin jam'iyyar na ƙasa kafin zaɓen na ranar 15 ga wata. Masana harkokin siyasa na ganin lamarin zai ƙara jefa rashin tabbas a tsakanin 'ya'yan jam'iyyar PDP, musamman la'akari da karatuwar lokacin zaɓe. Ko da an ci gaba da shari'a, babu tabbacin za a iya kammala ta cikin lokaci. A don haka ne ko dai su bar jam'iyyar ko kuma su yi haƙuri su gyara, a cewar masani Dr. Kabiru Sa'idu Sufi. Dr. Abdullahi Ibrahim Kofar Nasarawa ma masanin harkokin siyasa a Najeriya ya yi tsokaci da cewa karatun baya ne kawai ake karanta shi yanzu.
Ai shi mai sauraro da duk talakan Najeriya, sai dai in mantuwa yayi. Ai Adams Oshiomhole ai yana shugaban jam'iyya na APC mai mulki lokacin Janar Muhammadu Buhari yana raye yana kan dawo. Ai cewa i duk gwamna ko duk ɗan majalisa ko duk wani mai riƙe da mulki ko mata ma'aikata, idan yana so i tsira, in har bai yarda da kansa bai badakala, to ya komo jam'iyyar APC mai mulki, to ya tsira. Wannan haka ya faɗa a Edo State, haka ya faɗa, abun kuma yana nan, ku 'yan jarida kuna da shi kuma za ku iya binciko shi.
Amma a lokacin ai bai ta yi tasiri haka ba irin yanzu.
To ai tasirin yanzu shine masu badakalan ne suka yi yawa. Ai gwamnonin da ba su yarda da kansu ɗin ba su suka yi yawa. 'Yan majalisar da ba su yarda da kansu ɗin ba su suka yi yawa. Ina fatan ka fahimce ni. Idan fa misali nake faɗa, in har mai mulki ya yarda da kansa, ya tsaya iya abin da iya alkawari ga al'ummarsa, kuma ya yarda al'ummarsa tana yin sa, kuma ya yarda Allah subhanahu wa ta'ala shine mai yin yadda iso, kuma ya dogara ga hadisin nan na 29 da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan duk duniya ta taru za ta amfane ka, ba za ta amfane ka da komai ba sai abin da Allah ya fani da kai. Idan duk duniya za ta taru dan ta illata ka ko ta cutar da kai ko ta rage ka da wani abu, bata isa ba sai abin da Allah ya kaddara maka na kaddara da zai same ka. To da gwamnonin suna yin abin da ya dace, sun yi dogaro ga wancan hadisin na fiqihu na tauhidi, to ina tabbatar maka da ba su dinga tururuwa shiga jam'iyya mai mulki ba. Mai izafi, mai izafi, ina fatan ka gane. To yanzu ne abin ake ta tururuwa saboda rashin gaskiyar yayi yawa, rashin yaddar yayi yawa, ka gane, cin hanci da rashawa yayi yawa. To sai suke tafiya waccan ruwaya, ka gani, minal Oshiomhole, wato ruwaya rawahul Oshiomhole daga Oshiomhole.
Dr. Abdullahi Ibrahim Kofar Nasarawa, masanin harkokin siyasa a Najeriya. Yayin da Aminu Gurgu Mai Fulo ɗan jam'iyyar PDP ke cewa hakan ya yi daidai na dakatar da shugabancin PDP, sai dai kuma ya kyautata zaton ɗinkewar barakar cikin jam'iyyar adawar ta PDP.
Allah mu ne maka godiya, Allah mu ne maka godiya. Yau zaɓen da muka yi mai girma shugaban jam'iyya Kabiru Tanimu Turaki San a matsayin shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa. Yau kotu Appeal Court da ke Abuja yau ta tabbatar da rushe wannan zaɓen da muka yi na mai girma Kabiru Tanimu Turaki. Wannan duk wani ɗan jam'iyyar PDP a faɗin Najeriya ya karɓi wannan abin hannu biyu, kuma mu ne maka godiya. A nan nake jan hankalin duk wani masoyin jam'iyyar PDP. Ba fa ca aka yi an rushe jam'iyyar PDP ba. A PDP tana nan daram dam da gwamnoninmu masu albarka guda uku, da mai girma Makarfi wanda na ji yayi bayani ya kwantar da hankalin masoyan jam'iyyar PDP, da mai girma Dr. Malam Ibrahim Shekarau, da mai girma Bello Hayatu Gwarzo, da duk wanda yake son jam'iyyar PDP cewar za a zo a shirya sahihin zaɓe na shugaban jam'iyyar PDP. Ni a burina Allah ya sa a daɗa dawo da mai girma Kabiru Tanimu Turaki, domin haziki ne, gogagge ne. Saboda haka kafin zaɓen da muka yi na Kabiru Tanimu Turaki a Ibadan, Board of Trustees sun zauna sun kori gurɓatattun mutane daga wannan jam'iyyar, ba su da ruwa da tsaki. Wannan muna godiya ga Allah, kamar Samuel Anyanwu, National Secretary, kamar Kamaluddini Ajibade shine National Legal Advisor, kamar Umar Bature, National Organizing Secretary, kamar Okechukwu Oneha shine Deputy National Legal Advisor. Kotu ta ce Andres ɗin ya ƙunshi cewar akwai su Wike, shine jagora na lalata jam'iyyar PDP. Kaga yanzu ba su da ruwa da tsaki a harkar jam'iyyar mu ta PDP. Duk mutumin da aka kawo aka tabbatar da shi shugaba, yanzu in Allah da PDP za ta tafi dodar, kuma muna nan daram dam a PDP.
SA Aminu Gurgu Mai Fulo daga fadar Mundubawa a nan Kano. Shi kuwa Aminu Muhammad Adam baikin jam'iyyar APC yake gani da cewar koda dukkanin gwamnonin ƙasar gaba ɗaya sun haɗe cikin jam'iyyar, ba zai hana su ragargaje su ba a siyasance idan Allah ya kai mu lokaci. Aminu Adam har yake karatun tarihi a baya ma PDP ta yi, wanda ya ce hakan bai sa ta kai labari ba.
Wannan tsari Na mulkin farar hula da ake a Najeriya da sunan mulkin dimokuraɗiyya abu ne wanda ike sai dai a yi wa juna jaje. Kuma wannan taron tsintsiya ba shara da ake haɗawa a jam'iyya mai mulki, gwamnoni, wancan gwamna ya ce ya tsallaka, wancan ya ce ya tsallaka. Ina tabbatarwa da 'yan ƙasa wannan abu ba zai haifar wa da ita kanta dimokuraɗiyyar ɗa mai ido ba. Domin dai wani taron gwamnoni ai PDP ma ta yi, amma bai hana ta faɗuwa ba. To amma yanzu gashi ga tattalin arzikin ƙasa a rusa shi, ga bashi da gwamnatin APC ta laftawa ƙasar, to ga kuma matsin rayuwa da ƙuncin rayuwa da 'yan ƙasa suke ciki. To amma ana amfani da gwamnoni 'yan jari hujja, daman yawancinsu kuɗi suka bayar aka zaɓe su, ba sahihin zaɓe suka ci ba. Yanzu kuma dan sun je sun koma jam'iyya mai mulki, wannan ba zai hana da su da jam'iyya mai mulkin su faɗi a ƙasa gaba ɗaya ba. Misali, ka ɗauki ƙasar Senegal, shugaban Senegal na yanzu, wancan shugaban prison ma ya kama shi ya kai shi, amma bai hana shi ya zo ya zama shugaban ƙasa ba. Misali, ka ɗauki shekara 2015, duk ƙarfi irin na PDP, ga mulki ga waye, amma haka aka zo aka karɓi mulkin. Kuma wani abun baƙin ciki da wannan tsarin mulkin na gwamnatin kama karya na jam'iyyar APC, gwamnati mai ci, a na farko nema suke masu dinga firgita 'yan adawa, ga rashin tsaro ya kuma dawowa, sun kasa tattalin arzikin ƙasar su rusa shi. To amma saboda sun raina mutane, haka ake amfani da 'yan baranda, ji wannan yana kaza, wannan yana kaza. Don haka wannan abun ba gwamnoni za su tara ba, ko me za su tara ba zai hana su faɗi ba. Kuma Allah ya so da shekara 2027 da su da gwamnonin da suka haɗa a APC gaba ɗaya 'yan ƙasa za su kada su da ƙuri'a, tunda demokuraɗiyya ake.
Aminu Muhammad Adam. Ƙungiyar masu gidajen mai a Najeriya ta yi gargaɗin cewa farashin litan man fetur na iya kaiwa naira 2,000, a yayin da dizal na iya tashi zuwa 3,000 akan kowace lita idan har rikicin Iran da Amurka da Isra'ila a Gabas Tsakiya ya ci gaba da ruruwa. An fara siyar da man fetur akan naira 1,080 a sassan Najeriya, inda shugaban ƙungiyar Billy Harry ya yi wannan gargaɗi a lokacin da yake gabatar da jawabi a birnin Fatakwal. Ya ci gaba da cewa tashin farashin makamashi na iya ta'azzara hawa farashin kayayyaki, haddasa rashin ayyuka da kuma nuni ma da matsin tattalin arziki da kuma sa kuɗin sufuri ya yi tashin goron zaɓi a faɗin ƙasar. A cewarsa, gabanin rikicin Gabas ta Tsakiya da ake a halin yanzu, ana siyar da litar man fetur akan naira 774, amma yanzu ya zarce naira 1,000, wato an samu ƙarin kashi 30 kenan. Kazalika dizal, wanda kafin yanzu bai wuce naira 950 ba, yanzu ya kai naira 1,400, wato an samu ƙarin kashi 49. Harry ya buƙaci kamfanin man fetur na Najeriya NNPC da ya ƙara ƙarfi wajen tace ɗanyen man fetur a cikin gida a matsayin wani mataki na kare ƙasar daga matsalar ƙarancin mai da ta addabi duniya, da ya buƙaci shugaban kamfanin Bayo Ojulari tabbatar da dawo da aikin tace ɗanyen mai a matatun man gwamnatin ƙasar.
Tsohon wakilin Gwale a majalisar tarayyar ƙasar nan.
Amma 'yan gwagwarmaya irin su Shehu Isa Direba sun ga baikin masu sana'ar man da cewa za su fara kama suna suna fasa kwai na halin da ake ciki.
Malam Mubarak, kamar yadda na faɗa maka, na ƙasa mai tsarki, kuma alhamdulillahi mun gabatar da aikin umara. Amma abin takaici shine labarukan da muke samu na yadda manya-manyan dillalan man fetur, musamman na arewacin Najeriya mu, suke gallazawa talakawa wajen ƙara musu kuɗin man fetur babu gaira babu dalili, domin sun fake da maganar yaƙi da ake yi a Iran da Amerika da Isra'ila, wadda wannan ba hujja ba ce. Tekun Fashan nan har yanzu babu wani jirgi ƙwaya ɗaya na dakon man fetur da ya je ɗauko man fetur i kawo musu. Tsohon man su ne da suke ajiye da shi, wanda kuma suka siye shi a farashi ɗan ƙanƙani, amma saboda ƙin Allah a kwanaki 10, gwalagwalan kwanaki wayanda ya kamata mutum i nemi aljanna, amma wayannan mutanen sun ƙi su duba wannan al'amari, sun gallaza wa talakawa, sun ƙara musu kuɗaɗen mai. Kuma mutanen nan suna cikin mu kuma Hausawan mu ne, sai dai ka ga mutum da babban riga da babban mota, an je in an yi rasuwa ka ga mutane suna matsa ido suna kuka, wai su ga na Allah sun tuna Allah. To mutum kar ya ɗauka wannan abun ba zai zo kansa ba. Lokaci ne kuma muna nan muna dako, kuma kamar yadda na faɗa za mu fara ayyana sunayensu domin talakawa su san suwaye maƙiyansu kuma su yi Allah wadai da su.
Shehu Isa Direba, ɗan gwagwarmaya a nan Kano.
Falalu Zara Ƙofar Nasarawa shigowa ya da shelantawa mutanen Kano ta Tsakiya cewa lokaci ya yi da za su aike da ɗansu Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa OON kujerar sanatan Kano ta Tsakiya, da ya ce lokacin da Sha'aban ɗin yake mamba a majalisar wakilai da ya wakilci ƙaramar hukumar Birni, babu shakka ya yi an gani, har ma yake ganin baikin wasu da ya kira 'yan dagajin siyasa.
Na zo ne na yi jan hankali ga al'ummar Kano Central akan 'yan takarkarinmu na sanata. Ina so na gaya wa shi wancan na Zaura, Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, ba sa'anka ba ne a wajen yin takara. Tunda misali mutumin da ya yi majalisa, ya zo ya yi abubuwan alkhairi, ya kawo ci gaba ga matasa, wanda ya riga da ya yi, kai kuma da muke tunanin cewar ma akwai zarge-zarge a kanka a cikin kotu, wanda ka ga babu yadda za a yi mu bari an baka amanan mutum ƙwalli ɗaya, sannan yanzu mu bari a zo a ɗauki amanan mutum dubunnai ko miliyoyi a zo a baka amana. Mun tabbatar da cewar ba za ka iya riƙewa ba.
Ko dai kuna ganin shine ƙalubalen ku a takarar?
Ba shine ƙalubalen mu ba. Ƙalubalen mu, ya za a yi mu bar mutumin da yake ake zargi da cin amana, sannan kuma wai mu zo mu ɗauki amanar mutanenmu mu zo mu ɗora masa, wanda mun san cewar ga yadda abin da ya faru a baya. Kuma ina so na yi jan hankali ga shi wanda yake kai, Sanata Rufa'i Sani Hanga, wanda yanzu kamata ya yi a ce ya koma gida ya nemi lafiyarsa, ba wai ya zo yana ta yin ƙoƙarin sai ya zo sai ya yi mulki mutane, wanda shi already yanzu lahira ya kamata ya nema, ba wai duniya ba. Ya kamata ya bar matasa su shigo a dama da su. Matashi kamar Sha'aban Ibrahim Sharaɗa shine ya cancanta, shine wanda ya kamata ya jagoranci al'ummar Kano Central gabaki ɗaya, mu zo don mu cimma gaci, saboda ya yi a baya, mun gani, mun ga irin ƙoƙarin da ci gaban da ya kawo a ƙaramar hukumar Birni.
Falalu Zara Ƙofar Nasarawa, yayin da SA Babanta ta Ikon Allah Garko, hadimin Sanata Kawu Sumaila, ya shigo da godiya ga Allah na zaɓar MK Hadeja a matsayin sabon shugaban jam'iyyar APC na jihar Jigawa, da ya ce laya za ta yi kyan rufi kuma suna saka ran zai kai jam'iyyar gagaci, inda yake dakar farantin wasu da ya ce sun raba kafa.
Gogaggen ɗan siyasa ne, ƙwararren ɗan siyasa ne, domin ya yi taɓa riƙe kujerar mataimakin majalisar shugaban majalisar dokokin jihar Jigawa, ya riƙe kwamishinan ƙananan hukumomi, ya riƙe kwamishinan ƙasa, ya yi takarar sanata sau ɗaya, sau biyu, kuma duk duniyar jihar Jigawa ta shaida a siyasa baka da sama da MK Hadeja a kyauta, baka da sama da MK Hadeja a zumunci, baka da sama da MK Hadeja a jin kan 'ya'yan talakawa, baka da sama da MK Hadeja a rashin tsoro da jarumta. Saboda haka muna tabbatarwa mai girma gwamnan jihar Jigawa, Malam Umar Namadi Dan Modi, baba, ka kwantar da hankalinka, ka sa fulo ka kwanta kai bacci. Da ƙarfin ikon Allah, 2027 kafin sallar azahar jam'iyyar APC ta yi nasara a jihar Jigawa, ta yi nasara a dukkanin ƙananan hukumomin jihar Jigawa, tun daga kujerar shugaban ƙasa har zuwa kujerun 'yan majalisar dokokinmu na jihar Jigawa. Wannan ba komai ba ne, muna roƙon mutanen jihar Jigawa su jira, da zarar an yi sallah shugaban jam'iyya ya tare a ofis, tun daga nan zai fara yi wa APC sala-sala, filla-filla, tun daga mazaɓa zuwa local government zuwa constituency zuwa senatorial district har zuwa matakin jiha, a fito da matsaloli a magance su, a haɗa kan 'yan jam'iyya, a dunkule, a tunkari duk wata jam'iyya da za ta fito. Duk kuma wasu munafukai masu kulle-kulle ta ƙarƙashin ƙasa, kana cikin jam'iyya kana cin dunduniyarta, kana cikin jam'iyya kana cin amanarta, kana cikin jam'iyya kana haɗa kai da 'yan jam'iyyun adawa, kar ɗan Garba yake kallon ku, ɗan Garba mai hagun mai dama, ɗan Garba ikon Allah, ɗan Garba mai addu'ar iyaye. Da ƙarfin ikon Allah jam'iyyar APC ba za ta ji kunya a hannunka ba a jihar Jigawa.
Babanta ta Ikon Allah Garko, wanda za mu ja labulen shirin da kalaman Hajiya Halima Ilyasu Mandori da ke dukan juji don ta ji kukan gwazarma, sai ta fara ne da godiya ga Allah, amma dai ga Mandawari a fagen.
Zuwa ne na gode wa Allah da mutanen da suka yi mana Alheri a cikin wannan wata, irin su Honorable Sha'aban Sharaɗa, su Kawu Sumaila, wanda mu wannan maja da yawan mu bamu ji daɗin ta ba, domin mu maja ta zame mana matsala. Alheran da 'yan siyasa suke yi yanzu sun daina, saboda an koma one system party a ƙasa. Saboda haka competition na kowa ya riƙe mutanensa yanzu duk sun daina. Kaga idan da jam'iyya biyu ce ba ɗaya ba, kaga kowa zai yi ƙoƙarin ya kyautata wa mutanensa saboda ya ci zaɓe. To yanzu duk gashi nan gwamnoni sun fuffuta. Honorable Sha'aban Sharaɗa, a matsayinka na mai neman takarar Kano Santaral, wanda da izinin Allah mun san zaka samu wannan kujera, muke roƙonka idan ka je majalisa, don girman Allah ka fifita al'ummarka akan zaman majalisa, domin yawanci yanzu da aka zama wani party system, yawancin 'yan majalisa sun zama 'yan abu ya rima a sha kiɗa, ba sa iya challenging ɗin gwamnatin tarayya akan irin abubuwan da take. Duk da ni har yanzu ina kan bakana, gwamnatin mu ta APC tana da matsaloli, matsaloli masu yawa, especially insecurity nan da ya addaba arewacin Najeriya. To zaka ga kamar ma shi kansa shugaban ƙasa wannan bai dame shi ba, saboda arewa ishafa, amma ƙuri'a 'yan arewa yake buƙata. In zaɓe izo da mu yake ƙafafa, mu yake so mu je mu bashi ƙuri'a. Kuma da wannan nake kiran mahukunta, an cuso mana Fatima Dala a matsayin wai woman leader. Ta yi, ta daɗa yi, ta daɗa yi, ta daɗa. Kuma woman leader nan duk matan da suke Kano ba su ji daɗin zama da ita ba, ba ta amfane su da komai ba. Duk abin da ake samu cinye duce, ita kaɗai take cinyewa. Ko abu aka baya a raba wa mata da ƴan kwangilarta da ta iba na musamman, da an fara rabo sai ta sa su tada rigima a gurin, sai a hau kokaye kokaye, sai a ce an rufe, sai gobe ku dawo. Idan kuka dawo goben ba za ku ga kowa ba. Saboda haka muke kira ga mahukunta, lallai lallai a cire Fatima Dala. Matan jihar Kano ba sa buƙatar ta, kuma a samu wa'yansu masu ilimi su zo. Matan nan ko Abuja aka je ba ta iya representing ɗin Kano ta yi magana da Turanci. Duk abin da aka ce sai ta ce Kano no problem. Duk abin da aka ce ta riƙe carbi, wai ita za ta gaya mutane ita ta san Allah, ta san Annabi. Duk mutumin da yake tare da Annabi ba zai zama mai zalunci ba, in dai soyayyar da yake yi wa Annabi ta gaskiya ce.
Hajiya Halima Ilyasu Mandawari, 'yar jam'iyyar APC a nan Kano. A madadin dukkanin tawagar abokan aiki, musamman ma Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, Mubarak Awwal Unguwa Uku ke cewar Allah ya ba mu alkhairinsa. Allahumma amin, na bar ku lafiya.